Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini. Kashi na 69. A matuƙar gigice ta farka daga mayafin har hula da ribar ɗin ta tufke gashinta. Babu su. Ƙoƙarin sauka take daga kan gadon na asibiti da aka yi mata masauki babu tsammani. Cikin hanzari ya riƙo ta, hannayen shi na aikin mai da gashin kanta da ke wargajewa a fuskarta. Lokaci guda ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Hayati. Na tsabulis, ki dina tayar min da hankalinki." Rugungumin shi tana fashewa da kuka mai sauti tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya kake tunanin zan yi nutsuwa, Abu Abdullah? Mun shiga uku." Rungume ta yana shafa bayan ta ce, "Ba mu shiga uku ba sam. Mu gode wa Allah, shi kaɗai ya san manufarsa ta duk wani abin da zai sami bawa. Na biyo bani da lafiya da zan kusanci iyali. Na samu wannan ciwo. Na samu wannan ciwo ne ta hatsarin da ne sanadiyar Nura, wanda sai bayan nan na jira ta tare gidana. Daga ni sai Allah, sai kuma na jira da likitan da yake duba ni. Muka san da wannan." Sake riƙe shi tana kuka a lokaci guda tana aika wa Allah kirari. Shi ma ta yata yana mai lumshe ido don da hakan ta same shi, hakan na cikin ƙaddararsa. Da bai san yadda zai yi ba, dole ya rabu da ita. Ko yana so ko baya so. Ko ita tana so ko da ba ta so. Saboda kwanciyar hankalinta sai da aka sake mishi gwajin HIV. Duk da ta ƙi san ita ba wai cutar ce damuwarta ba. Rabuwarsu ce bata shirya ba. Da yammacin ta raka shi ganin Nadira, sai da ta tsorata, ta kuma jinjina mugunta irin ta sojoji. A kwana 9 kacal da ta yi a wurin su ba za ka gane Nadira ba, duk ta koɗe. Sannan HIV ɗin ya riga ya ci cikinta ba tare da ta sani ta fara shan magunguna da wuri ba. Wannan 'yar za'in Nadira da fafa ce ta zama haka. Lallai har da hakkin rai wanda ba zai taɓa barinta ba. Ba su bar wurin ba ta tashi a firgita tana kiran suna Abdallah. Ba wanda ya kula ta. Don haka ba ta san da shigowarsu ba. Kunnuwan ta dafe tana jin amsa kuwa kukan jariri. Cikin yanayi na firgici. Cikin ihu ta fara ji, ba a kunnuwanta ne kukan ba, daga cikin kanta ne. A tsorata ta fara maganganu daban-daban tana ta tuba a yi haƙuri. Rungume Abrar ce tana zubar da hawaye. Sai ya janye ta suka fito cikin zubar da hawaye ta ce, "Abu Abdallah, ka bar ta haka don Allah, kar ka sake taɓa ta." Hakirin Abdallah kaɗai ba zai bar ta ta huta ba. Ga cutar da ta yi wa kanta, ga makanta. Share mata fuska ya ce, "Na bar ta mata Abra albarkacin wannan." Sai ya shafo hawayen fuskar ta ya ce, "Saboda bana so na sake ganin sa a wannan kyakkyawar fuskar. Sai dai ko kwabo ba zan bata ba don komawa Kano. Kafar da ta kawo ta ta maida ta. Gidana kuwa ya haramta a shiga ta har abada." Bata ce komai ba sai murmushi. A lokacin aka kira shi akan an samu an kama Nura a magamar Jibiya ta Katsina, yana shirin shiga Nijar. Yanzu hankalin shi ya kwanta. Ga Salis ya samo shi, don haka ai janye matar shi za su tafi. Har sun isa mota ta ce mishi tana zuwa, ta juya ta koma. Ɗakin Nadira ta shiga ta tsaya tana kallon ta har lokacin hannunta na a kunnenta. Duk da bai kare ta daga jin abin da take ji ba. Maganar Najuwa ce ta tsorata ta, ta fara juye-juye. Sallama ce mata akan ta fara cewa rayuwa wata darasi ce da ke zuwar wa mutum daki-daki. Yayin da a cikin wannan babi-babi na darasin kake iya zartar da gobanka. Ba kuma ba ne yake faruwa bisa kaddara. Abubuwa da yawa mu da kawunan mu muke ɗora a kanmu. Kin yi min abubuwa da yawa, mafi girma ciki shine sanadiyar salwantar rayuwar ɗana. Yanzu na yafe miki a komai banda wannan. A matsayina na uwa da na raina cikin kayana tsawon wata 9 na haifa, na kuma raine shi tun a tsumman goyo har zuwa rarrafe. Zan ci gaba da miki da addu'a da Allah ya isa har Allah ya bi min haƙƙin ɗana. Ba zan dake ki ba, ba zan zage ki ba, sai dai ki tabbatar haƙƙin Abdullah ba zai sake wari ki ringa ba.
Ta sa mata 8,000 a cikin hannun ta ce ki yi kuɗin mota ki koma gida don kar a zargin mijina da sarwantar ki. Ina kuma so rayuwarki ta zama izina ga 'yan baya. Ki ɗauki darasi sosai a cikin wanda kike tunanin masoyanki ne. Na bar ki lafiya. Tana kaiwa nan ta fice, bai ce mata komai bai ja mota suka fice. Bai je gida ba ya tafi ya fara shirya mata biza. Saboda dama ya riga ya appointment da daktan da zai duba shi a Germany. Abin da zai sa shi ƙara kwanaki a Najeriya ma shari'a su da Nura ne, don su sojoji ba su cika jan shari'a ba. Washe gari kuwa aka fara zama. Sojojin da suke tare da shi da suka sha azaba da kansu suka faɗa duk wani bita da kulli da ya yi ta jifan Abrar da shi. Ga shaidar Salis, shi karan kanshi Abrar yana da shaidun ɗaure Nura saboda akwai wasu daga cikin rikodin nasu na sayar da makamai ga 'yan ta'adda tun lokacin tsohon Mejo. Ana aka gane Nura amfani da Mejo ya yi da komai ya kwaɓe kuma ya tura shi ram shi kaɗai. A take aka ƙara wa Salis matsayi zuwa kaftin. A kuma take aka cire wa Nura duk wani matsayi da girma. Hukuncin shi kuwa shine harbi da bindiga saboda samun shi da zamba cikin aminci a aikin kaki. Rayuwar da yake mata buri da fata, rayuwar da bai gama tanadi ba, rayuwar da yake mafarki wadda har ta kai shi ga asarar duniya da lahirar shiga baki ɗaya. Bai kai ga shiga ba kuwa, komai ya katse kamar datsewa almakashi. Bakin cikin zuciyar shi ke kallon tsantsar rashin adalci a gare shi, ganin Abrar lafiya ƙalau, cike da kuzari da matsayi mai girma. Ya ƙara tunzura zuciyar shi, a take ya faki ido ya zara bindiga da jikin sojan da ke tsare da shi, ya saki saitin Abrar. Allah ya taimaka a ankare yake, sannan akwai dabarun aiki. Sai goga shi ta gefen wuya. Jini ya fallazu wanda a take ba tare da 'yan sakanni ba sojoji suka saka mishi harbi. Wani irin kururuwa ɗakin taron ya ɗauka, a take ya faɗi yana malallan kewa a cikin jini. A take ya mutu ba tare da ya samu furta kalma ko da ɗaya ba wacce zai je ga mahaliccinsa. Abrar kuwa duk sojojin da suke manya suka yi kanshi. Duk da ba bullet ɗin ba ne ya shiga, sai dai ya goge shi sosai. Da ya motsa jini ne yake zuba, take aka kai shi asibiti na cikin ma'aikatar tasu. Hankali tashe na juwa da ta gani a labarai ta iso asibitin. Da ƙyar ya samu ya kwantar da hankalinta, a ranar ya ɗauki hutu duk da bandejin wuyan shi an ba shi tabbacin kwana 10 biza ɗin su zai fito. Yana so kannan su je su yi sallama da gida, suna dawowa cikin zai siya su tafi. Jirgi suka bi suka sauka a Kano, duk mutanen gidan Magashi suna a airport. Hankalinsu bai kwanta ba sai da suka ga yana tafiya da kafafuwan shi kuma yana magana. A take suka yi gida. Tarba ta musamman suka samu. Kirikiri haka ya hana Najuwa sauka a sashen, amma sai a sashen shi. Kula da take bashi ko sarki albarka. Soyayya take nuna mishi wadda bai taɓa tunanin akwai shi a duniya ba. Shi kuwa duk soyayyar da yake nuna mata gani yake bai cika ba, tunda ba zai iya mata komai ba. Fatan shi Allah ya bashi lafiya nuna mata yadda ta shiga zuciyar shi. Sai kan ne ta hana numfashin shi fita ba tare da sunanta ba. Babu wanda ya musu maganar Nadira dan ta zo suka yi baran-baran da yafendanta da ta mata korar kare, ita kanta fama take da kanta. Ranar da Najuwa ta ganta sai da ta hawaye, mata da maraba da bakin tukunya, fuskar ta a zazzage kamar acid aka watsa mata. Idanuwarta jan fata har ya kusa rufewa, ga babu kafafuwa. Albarkacin yaranta da suka haɗu suka yi ta ba abu haƙuri ne. Ya kasa sakinta, sai ta neman yafiyarsu. Haka da ta gana zuwa ta nemi yafiyarta, ta kuma roƙe ta ta nema mata yafiyar Abrar. Kwanansu 8 suka yi Zamfara. Tarba kuwa sun same sosai wurin Baffa da Inna da ke ɗauke da tsohon ciki. Ina za a saka, ina za a aje suka dinga yi da su. Najima sai ta kasa fita wurin su. Ko da Najuwa ta shiga kasa kallon ta tai.
Bata ce mata kuma ba sai kallonta da take yi. Sai ta kasa jurewa, ta taso ta zo ta rungume Najuwa, ta fashe da kuka sosai. Ba ta yi kuka ba saboda ta san mijinta yana ɗora idanuwa a fuskarta. Zai san ta yi kuka, kuma ƙarshe abin da ba ta son gani yanzu a duniya ɓacin ran shi. Kamar yadda ta san hawayenta shine abu mafi ƙololuwa da baya so ya gani. Ki yi haƙuri Najuwa, ki yafe min. Na yi nadama. Ta ce ke ɗin rabin jikina ce ruwata, ba zan iya fushi mai tsawo da ke ba. Hukunta ki daidai yake da hukunta kaina. Dan tun daga ranar da nuna fushi na a gare ki, wani gurbi na zuciya ta yake empty. Bai cika ba sai a yau da na yafe miki. Godiya ce mata, sai ta yi murmushi ta ce babu komai. Kwanan su biyu suka tafi Gombe, duk da an kira shi biza ɗin su ta kammala. Amma sai da suka ƙara kwana 2 a Gomben kan suka da Abuja. Suka shirya suka wuce Germany. Farkon abin da suka fara mai da hankali a kai shine lafiyar shi. Kula yake samu, wadda matsalar ba mai girma sosai ba ce, ta jijiya ce. A kwanaki kalilan da ba su wuce 24 ba ya samu lafiya. Yana so ta samu duk gatan da mace cikakke ta samu a aurenta, duk da abubuwa sun faru ba yanda ya so ba. Sai dai ƙwarai yana so ya nuna mata ita ɗin mata so ce. Za ta iya bugun ƙirji ta yi tutiya mijinta takalminta ne, sai yadda ta juya shi zai yi tafiya. Tsaye take a baranda. Idanuwanta na kallon yadda ruwa ke wasan shi a gabanta, sanyin beach ɗin na kaɗa ta har zuwa tsawon da suke. Sanye take da riga da wando na tracksuit mara nauyi mai taushi kamar jikin mage. Kalau wandon pink ne kuma ya ɗan ɗage mata kai ka ce kaɗan yi mata. Rigar mata kama ta mai zip ce. Wata kuma ta buɗe zip ɗin tana shan iska bai siya ciki. Fuskar ta far ta ƙara wani kyau da sheƙi. Bata san da shigowarsu ba sai zuciya rungume ta ta baya. Turo baki ta yi, bata ce komai ba, ta ki juyowa. Daga fuskar ta sai ya murmushi sanin laifin shi, ce tuba nake gimbiya ta. Wani ɗan abu ne ya tsaida ni, ba zan kuma ba. Murmushi ta tana juyowa. Ta kalle shi ta murmushi, jan hannunta ya ce mu je a yi wanka ko? Haka yake mata, shi yake mata wanka ya shirya ta. Sun yi wani irin shakuwa a 'yan kwanakin nan zaman da suke tare. Sai da ya gama da kanshi ya ciyar da ita gasasshiyar kaza mai haɗe da romo da ya shigo da shi tare da fresh milk. Ita ma ya ciyar da ita don sun riga sun saba. Saboda duk wannan yana cikin shakuwa da kusanci da suka samu a kwanakin da suka yi taron. Bayan sun gama ta tashi za ta tattare, ya hana ta, da kanshi ya tattare. Wajen ta je ta yi brush, ta dawo ta sa kayan bacci ta kwanta ta haye gado. Yana zaune yana ɗan duba system duk da ba wani aiki yake ba. Sai ta an jima ya miƙe, shi ma ya watsa ruwa ya zo ya kwanta. Salon da yake mata a ranar ya rikita ta, mamaki da ke yaushe ya samu lafiyar nan. Ai ta ga soyayya da kuma ƙauna a wajen wannan bawan Allah. Ta jinjina irin kulawa Hajiya Babba da kuma Hajiyar Magashi. Domin kuwa ba ƙaramin kulawa suka bata ba a haihuwar da ta yi, kai baka ce ita ce ta haihu ba. Wani sabon babin soyayya suka buɗe ba magana. Bayan Germany sai da suka je ƙasashe biyar. Sai a cikin hutun shi. Daga nan suka dangana Saudiya, duk da ba hajji ba ne sun yi umara, sun roƙi abubuwa da yawa a can. A can nan kuma suka haɗu da Hadiza da Salma, an yi bikin su, suna nan suna honeymoon. Hadiza ta yi fushi har ta gaji ba su dawo Najeriya ba sai da tsarabar ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.